Gwamnatin Kano ta yi wa tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje mukami tare da mataimakinsa ɗan takarar jam'iyyar APC, wato Nasir Yusuf Gawuna, wanda shi ma aka yi masa mukami duka a cikin gwamnatin jihar Kano bayan sanar da hukuncin kotun ƙoli. Inda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samar da zauren dattawan jihar Kano. Ma'ana dai zauren dattawa da za su ringa ba da gudunmawar shawarwari ga gwamnatin jihar Kano domin samar da ci gaba mai ɗorewa ga jihar da kuma al'ummar jihar Kano. Inda cikin mambobin wannan zaure da aka yi wa mukaman aka naɗa su, sun haɗa da dukkanin tsofaffin gwamnonin jihar Kano da suka haɗa da Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma Rabi'u Musa Kwankwaso, haɗi da tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau. Kazalika zauren majalisar ya ƙunshi tsofaffin 'yan majalisar dattawan Najeriya 'yan asalin jihar Kano da kuma tsofaffin kakakin majalisar wakilan Najeriya, haɗi da kakakin majalisar jihar Kano da mataimakansu, duka sun kunsu a cikin waɗannan mambobin majalisar ta zauren dattawan jihar Kano. Daɗin daɗawa da tsofaffin alƙalan kotun ɗaukaka ƙara da kuma kotun kola a Najeriya waɗanda suke 'yan asalin jihar Kano. Kazalika ta cikin sanarwar da mai magana da yawun gwamnan jihar Kano, wato Sunusi Bature Dawakin Tofa, ya fitar, ya ƙara da bayyana cewa har da manyan tsofaffin alƙalan jihar Kano duka sun kunsu cikin wannan zaure na majalisar dattawan jihar da kuma malaman addini haɗi da tsofaffin jami'an tsaro. Duka dai domin tallafar jihar Kano tare da baiwa gwamnatin jihar Kano shawarwari wajen gudanarwa. Wanda gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya ƙara da bayyana cewar an samar da wannan zauren na dattawan jihar Kano ne domin samar da gyara a faɗin jihar Kano da wajenta. Duba da yadda taɓarɓarewar al'amura suka yi yawa a cikin jihar Kano, duk da tana riƙe da kambinta na mutunci da martaba da kuma matsayin jihar da take a matsayin cibiya a arewacin Najeriya da ma Najeriya baki ɗaya. Wanda ya ƙara da bayyana cewar wani rashin tarbiyyar da ake nunawa da kuma gaba da juna da rigingimu ya samo asali ne daga rashin girmama manya da kuma rashin waɗanda za su tsaya su faɗakar a matsayin dattawa a faɗin jihar. Hakan ta sanya gwamnatin ta ƙirƙiro wannan zaure na dattawa domin samar da ci gaba kamar yadda sanarwar ta bayyana. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.